Assalamu alaikum. Allah ya taimaki Alhaji angon Hajiya mai gidan Mudi.
Mudi, yau ba na jin daɗi, a cikin baƙin ciki nake.
To Alhaji, ko dai in ɗauko maka lemo da ayaba ne?
Wani irin shashanci ne wannan? Ni biri ne? Kai me yasa baka rabo da shashanci ne, Mudi?
Allah baka. Allah baka.
Ka rabu da ni da abin da ke damuna.
Amma Alhaji, lafiya? Ba zan ji daɗin ganin ka cikin wannan yanayin ba.
Wani abun baƙin ciki, tun da na ritaya na rasa wanda za ta kula da ni. Kullum a cikin wannan baƙin ciki nake wuni. Wallahi da na da na sanin cewa wannan aikin ma ban nema mata na ci gaba. Dan ga abin da ya haifar mun da shi yanzu.
Na daɗe da jiran wannan lokaci, Alhaji. Kullum wannan abu yana damuna, yana kuma ci min tuwo abu. Ni na ɗauki Hajiya mu fita mu tafi can da ita, in ajiye Hajiya ta banni a gindin bishiya, wannan manajan ya shigo a yi mitin da shi, wancan sakatare, kamar da ƙasa aikin da Hajiya kenan take yi a ofis. Don haka abin da nake so Alhaji da kai, shawara ɗaya ita ce mafita. Ba zan yarda na barka a cikin wannan kunci da damuwa da kake ciki ba. Irin ta ne sai zuciyarka ta buga, mun fita can mu kan ka dawo nan mun zo mu rasa ka. Kaga Mudi ba zai so haka ba.
Mudi, abin da kake faɗa gaskiya ne?
Shawarar da nake da ita Alhaji, akwai yara a cikin gari ɗan shekara 7 zuwa 18, in ma ta girma da yawa ta rufa 20. Ya kamata a ɗauko wata daga ciki yadda maduma kyakkyawa a kawo ta gidan nan saboda ta taimaki Hajiya. Idan Hajiya ba ta nan, ɗan gyaran ɗaki da gyaran kicin, kai kanka sai ta gyara ka, in ina ganin ka cikin farin ciki. Allah taimake ka.
Mudi, sama da shekara 15 da nake tare da kai, baka taɓa kawo min shawarar da na ji daɗin ta irin wannan karan ba.
Ai Alhaji, in dai ka ci gaba da riƙe ni amana, ni kuma na ci gaba da ɗora ka hanya, ba zan bari wani ya saka cikin damuwa.
Haka za a yi?
A'a, an gama Alhaji, in dai kana buƙatar.
To ai hakan.
Ta shi kenan to Alhaji.
Ai hakan.
Godiya nake Alhaji. Eh, sai dai yau na tashi aljihun nawa gaba ɗaya.
Babu komai, in na shigo ciki ka zo ka same ni.
A to an gama. Alhaji Allah, Allah ya taimake ka. Insha Allah za ka ga alheri. Ba zan sake bari ka shiga cikin damuwa irin wannan ba. Sai ka shigo Alhaji. Ina jira, da yake ba zan daɗe ba zan wuce.
Ba komai.
Yawa, to ba da.
Mudi mai halin tsiya da na kirki.
Assalamu alaikum.
Hajjaji Makkat. Hajjaji ikon Allah.
Mudi kenan.
Barka da dawowa. A'a, Hajiya, ya na ga gaba ɗaya ƙara zama ɗan mata kike ne. To ina kayan yake Hajiya, in je in ɗauko?
A'a, ka bari kawai direba zai shigo da shi.
Alhamdulillah.
Mudi, dama ka iya wannan aikin, amma tuntuni baka mun dubi guri tsaf kamar ina gida.
Dama ce ba abin ba Hajiya. Mudi ya iya wannan gaba da wannan ma. In dai dama ya samu dama zai yi fiye da haka.
Gaskiya ne, na ga alama ai. Ina Alhaji yake?
Alhaji yana can shashin shi. Ya kamata ki shiga ki leƙa, kin san an kwan biyu ba a haɗu ba ana mararin juna.
A'a, bashi kawai.
Allah.
Dan ni ma a gajiye nake. Zan shiga cikin in yi wanka.
To a huta gajiya. Yanzu da dawa Hajiya.
Baby! Wai me yasa ka tsaya ne?
Ai baki sani ba. Yanzu na san cewa na samu abin da nake so, amma ina da mata da wannan guda kaman dusa. Ko lokaci na ma bata da shi.
Jin daɗin ka wallahi.
Alhaji!
Karima, yanzu ka zo ki mun waya ba.
Ina za ka san lokacin da na zo? Mudi! Me zan gani?
A, mataimakiyar Mudi ne.
Mataimakiyata kuma Alhaji? Mataimakiyata ko mataimakiyar Hajiya? Faɗa mata gaskiya Alhaji.
Alhaji, ashe duk lokacin da na sa kafa na bar gidan nan na tafi gurin aiki, ashe kai buɗe sabon shafin iskanci kake yi?
Ko ke ke cin amana ta ba?
Ni ce nake cin amanar ka?
Ƙwarai da gaske.
Sai ka gaya min amanar ka guda ɗaya wanda na ci.
Mudi gashi nan shi yake gaya mu. Ka faɗa abin da ka zo ka faɗa mu.
Abin da yake faruwa shine, wato Alhaji, fahimta ta ce ba kai ba, da na ga suna mitin sai in ga kun dan shiga, wannan ya fita da sunan mitin. Duk kan sha'anin zuciya ba ta da kashi, ban san me kike aikatawa ba.
Karima, Karima.